Rahotanni sun bayyana cewa kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya dakatar da sayar da PMS, wanda aka fi sani da man fetur, ga ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN a daidai lokacin da aka ƙara farashin litar man fetur a ranar Talata. Wannan ci gaban ya zo ne a daidai lokacin da aka ƙara farashin fetur ya kai ₦855 da ₦897 zuwa ₦1,000 a manyan gidajen man fetur da ke babban birnin tarayya Abuja da jihohin Legas, Delta da kuma Enugu, bisa bitar farashin man fetur na NNPC. A halin da ake ciki kuma, 'yan kasuwa masu zaman kansu suna sayar da litar man fetur kan ₦1,200 da kuma ₦1,300 kan kowace lita a wasu jihohin, bayan da hukumar ta NNPCL ta yi nazari a kai. Sai dai duk da tashin farashin man fetur, galibin gidajen mai ba sa rarraba man na fetur a manyan biranen ƙasar. Sakamakon haka, mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, Hamed Fashola, a wata sanarwa a ranar Laraba da ya fitar, ya bayyana cewa kamfanin na NNPCL ya hana mambobinsu samun mai a gidajen man fetur. Eh, an dakatar da tikitinmu don yin lodi tun ranar Talata, ba su zo wurinmu ba, kuma har yanzu babu wata sanarwa a hukumance. Sai dai a lokacin da jaridar Daily Post ta tuntuɓi shugaban ƙungiyar ta IPMAN na ƙasa, Abubakar Mai Gandi, har zuwa lokacin gabatar da rahoton bai ce uffan ba. Kazalika, mai magana da yawun kamfanin na NNPCL, Olufemi Soneye, bai mayar da martani ga ci gaban ba. Wannan kafa ta Yaura TV ta tattaro cewa tun bayan da aka ƙara yin nazari kan farashin man fetur, kamfanin na NNPC bai yi wata sanarwa ba a hukumance dangane da lamarin. Hakan dai na zuwa ne a yayin da masu tuka baburan a daidaita sahu a jihar Delta suka fito kan tituna suna zanga-zangar nuna adawa da ƙarin farashin na man fetur, wanda ya ƙara wa masu hawa tsadar rayuwa.